Haɗaɗɗiyar ƙungiyar Kwata Youth Mobilization da ke sabuwar kasuwar garin Birnin Kebbi ta gudanar da gagarumin taro a mazauninta da ke ƙofar 'Yan Babbaka a kasuwar garin Birnin Kebbi. Taron wanda ta yi domin yin godiya da kuma nuna goyon bayanta da gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Taron wanda ya samu halartar babban mai baiwa gwamna shawara, Alhaji Zayyanu Shehu Sanka, tare da Alhaji Abubakar Shehu da dai sauransu. An gudanar da muƙaloli yayin gudanar da taron da kuma wasannin gargajiya. Alhaji Abubakar Shehu ɗaya ne daga cikin jajirtattun matasa masu nuna goyon bayan tafiyar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu.
Kwanakin baya Ciyaman Sanusi sun yi magana da Usman, bai samu halarta wurin nan ba saboda yanayin ayyuka. Ya kai mai korafi na ga matsalar da ke faruwa a nan wurin. So ya yi muna magana ga lokacin mai gida bai nan. To da Allah ya sa mai gida ya dawo, ranar da ya dawo mun ka je da wannan korafi, kuma ranar na ya approval, ya ce a zo a fara aikin wurin nan. Kuma sanin ku ne, mai girma ciyaman ranar da ya bada approval, daga ranar mun fara aiki. To ba komai ba ne, kasan an ce kyawun dan ƙwarai shiga da uba ne. To wannan duk aikin mai girma gwamnan jihar Kebbi.
Ya yi jawabi mai gamsarwa tare da yi ma ƙungiyar albishir.
Da ƙarshe ina muku mai albishiri, 'yan kaji su ma sun zo mu da wannan complaint bayan mun ƙara wannan. To ga lokacin da sun ka zo da complaint, mai gida bai nan. Na gaya musu idan mai gida ya dawo, insha Allah za mu kai musu korafinsu. So ya dawo kuma mun zanna. Su ma ina mai musu albishir, ya ba da dama su ma a zo a fara musu nasu aiki.
Kana shugaban ƙungiyar ta Kwata Youth Mobilization ya yi jawabin godiya kuma ya yi kira da 'yan kasuwa da su marama tafiyar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Uban taron, Alhaji Zayyanu Shehu Sanka, ya jinjina wa ayyukan gwamnatin jihar tare da kira da al'umma, musamman 'yan kasuwa, da su marama tafiyar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu a shekara ta 2027 mai zuwa.
Godiya ta biyu ta tafi zuwa ga Halilu Jibo, wanda ya kasance da cewa yaron ƙaura ne, kuma mazauna wurin ga sun kai mai koke na wannan rumfa, wanda ya kasance da cewa kuma ya ba da dama a zo a yi musu wannan rumfa fi sabilillahi. A madadin mai girma gwamnan jihar Kebbi, ni Alhaji Zaru Sanka ina miƙa godiya ga sarkin fawa da jama'arsa da kingin shugabanni na kasuwa bisa ga goyon baya irin wanda aka ba mai girma gwamna. Ina miƙa godiya bisa ga wannan tafiya. Bayan haka nan akwai wani da ya wasa wuta da yare da sun kaɗan ya wasa da mawaƙa guda biyu da mawaƙin da na gani su yi hankuri. Ƙaura Abdullahi Gwandu ya umarci mu bar kari cikin jama'a, a bar watsi da kuɗi.
Kuma ya ba da kyautar kuɗi da kimanin su ya kai naira miliyan 1 ga 'yan ƙungiyar ta Kwata Youth Mobilization domin su gudanar da wasu ayyukan ƙungiyar.
Shugabannin wannan ƙungiya mai albarka wadda suka je suka kai koken wannan rumfa aka yi musu, zan ba su naira 500,000. Akwai shugabanni da na gani na ranga, akwai shugabanni na kaji, akwai shugabanni na kihi, akwai shugabanni ga sunan dai wanda ba sai na faɗi dukan kun san su. Al'ummar da ke wajen su ma zan ba da naira 500,000 a raba.
Kana ya ba da tabbacin yana tare da ƙungiyar domin ganin al'umma sun samu ci gaba.